Barkanmu da zuwa kashi na bakwai a cikin wannan course na 3D modeling, wanda a wannan ɓangaren za mu yi bayani ne akan mapping da kuma texturing. Mapping ne ya ce za mu dinga manna texture a jikin wani object, a cikin wani element. Texturing shine mai amfani da texture mu sa shi akan wani abu. Bari mu ba misali, ka yi creating ɗin gida, akwai tiles na ƙasa. So zan ɗauko nuna mana cewa mai amfani da asalin hoto misali na tiles ko kuma hoto na wani texture. Misali ka ɗauki hoton bangon gida ma, misali an masa design ko wani abu, ka iya ɗaukan wannan hoton ko da wayarka ko kuma ka yi download ɗin texture a internet ka sa shi akan model ɗinka na Blender. Ko misali kana da dadduma, kana so zaka yi ɗin dadduma a cikin Blender, to zaka ɗaukan kyamara ka ɗauka hoton wannan daddumar, ka ga nan ka samar da image. So zaka iya creating ɗin kai kuma mesh ɗinka a cikin Blender ka sa masa gashi. Idan ya so, idan ka mapping ɗin wannan texture ɗin akan wannan daddumar, sai ka ƙirƙira Blender, ga daddumar nan, ga kalar ta nan ya fito, kuma ga gashin a jiki. So dan na mun mu yi amfani a nan mai mapping da kuma texturing.
So kamar da ya ce muka koma kan shading muka yi kala, za mu koma kan shading domin yin texturing. Abin da za mu yi shine, in na clicking akan wannan na ƙasan nan, sai mu dawo mu danna Shift A kamar yadda muke ƙara mesh, sai mu search ɗin image texture, sai mu danna Enter mu aje shi nan. Image texture za mu jona shi ne da base color, sai image texture ya reflect ɗin base color. Abin da za mu sa hoton mu nan shine zai reflect base to color to base. Mun ɗora yanzu bai nuna kuma ba saboda ba mu da abu a nan gurin, amma na ce open, ina da concrete, zan sa concrete na texture kamar wannan. Idan muka kalle shi, in na sa color ɗin nan, idan muka kalli nan gurin, ga kalan texture ya hau kamar concrete, amma me bai hau yadda muke son shi ba. So wannan shi ne hanyar da za mu gyara wannan, shi kira da UV editing. Sai mu koma kan UV editing. Ga aikin mu nan, mu koma kan material preview. So na dinga gani sosai. Mai clicking akan wannan, mu danna tab, mu koma object mode. Idan muka zo nan gurin, abin nan bai hau ba, za mu iya zuwa kan open, mu je kan wood, sorry, concrete, mai clicking akan concrete ɗin nan. Concrete ɗin ya zo. Wannan shine a nan. So wannan shine abin da muke gana yanzu. Da ne aka ranga wannan abin na ga ce kenan. So abin da za mu yi mafi sauƙi shine mu koma 7, mu koma top view, mu danna A to select everything. Mu tabbata nan gurin muna kan edit mode. Idan muka danna A, mun select ɗin komai. Za mu danna U, project from view. So wannan abu namu wato ya projecting a view, wannan da ya zo anyhow. Idan da ta project from view, ga abin da ya ba mu nan. So in danna A wajen ƙara mai girma, idan na ga irin adadin kaushin nashi yawan ba, an gani na ƙara masa girma, kala mai ɗan ɓarji ɓarji, ɓasgare ɓasgare haka kamar kwalta concrete haka. So sai mu koma kan shading, mu click akan wannan, Shift D to duplicate, mu ajiye shi a ƙasan nan. Mu cire kala cikin, mu danna open, mu je kan concrete, mu ɗauko roughness. Roughness ɗin nan shine ba mu dama wajen mu sa kaushi, shi ma mai fresh ɗin kaushi nan wajen mu danna column mai da shi kan roughness. An gani mun sa abin namu kaushi. Sai mu cire shi a sRGB color space, mu mai da shi no color, iya kaushin muke so ya bayyana. To mu ƙara Shift D mai duplicating. Yanzu kuma muna buƙatar normal, so mu buɗe mai selecting ɗin normal. Shi ma wannan texture na iya download ɗinsa HDR Haven. Shift A, search, mai searching ɗin normal map, normal, sorry, ba normal normal ba, normal map. Shift A, search, muna da normal map, sai mu clicking akan shi, mu connect ɗin normal da normal, sai color ɗin mai connect ɗin shi da strength. An gani? So wannan shine zai ba abin namu kaushi. Idan na koma kan render view, za mu ga ya nuna kamar ɗan kwalta, ga kaushi kaushi a jikin shi, ba kamar normal kala ba. Sai mu koma kan material preview. So abin da za mu ƙasa texture, akwai ƙofar nan, mai clicking a kanta, bari idan mun riga mun sa mata material. Shift A, idan kana texture za ka iya ɗaukowa kowane iri image texture, applying ga connecting color ɗinka da base color, ana open.
Ina da wood, kalar katako, sai na sa mai wannan kalar. Idan muka kalla, na sa ma ƙofar nan kalar katako. So sai na danna tab, A to select everything, danna one front view, then na U, project from view. Ya yi projection, amma me ya zo mu a karkace karkace. Amma da hanyar da zan bin da shi kuma katakon na a tsaye shine sai in koma UV editing, tab, wannan A nan, sai mu replacing ɗin shi. Wood ɗin namu bai zo ta nan ba, sai mu clicking a nan mu zaɓi wannan wood ɗin namu. So RZ 90, S to scale. Idan muka lura yayi yanzu. Kuma koma kan tech shading na ban mu nan yayi. So shi ma ɗin za mu yi shift D to duplicate, mu nemo roughness ɗinmu, mu connect roughness, mu cire shi from sRGB to non-color, shift D to duplicate, shift A, mai searching ɗin normal map, mai selecting normal da normal, sai color ɗin mu haɗa shi da strength. So idan na koma kan render view, zan ga kalar katako nan ya fita a jikin nan gurin. So duk da kake da wani kala, abin da zaka masa kenan. Abu na gaba ina ganin da zamu sa wa texture, koma kan material preview, shine idan muka koma, sorry, mu ƙara kallon wannan texture namu, zamu ga bai daidai kamar ya ce wannan ya ba. Wannan idan mun project ɗin shi from view mu haka, wannan akwai problem gefe gefe nan, ga abin da ya bamu nan. So mu clicking akan shi, mu danna A, sai mu sa U, sai mu sa cube projection. Yanzu ko ta wani ɓangare zai bamu da same abin da muke so. Za ka lura ɗazu ɗazu nan yayi wasu yatsi yatsi, yanzu kuma tunda wannan yayi mapping ɗin nan gefen da wannan gefen da nan gefen. So wannan mu dan ƙara ma wannan abu namu haske. Na manta mun sa masa emission strength ɗin shi is 1, mu ƙara masa haske, sai mu koma kan render view mu ga abin da mai bayar. Ina so idan muka haka, sama tana da haske sosai. A gani, a nuna cewa hasken saman ya ɗan ba da tasiri wajen ba da hasken abin. To ko 6 ya zama ko 5, akalla dai a ce 5 is too much, 3 kuma kalle shi za mu ga ya ɗan ba mu haske. Abin da rage mu sa wa texture shine tuta. Mu kuma mai select ɗin tuta, mu koma kan material preview, za mu sa wa tutan mu logo a jikinta. To shift A, search image texture, sai mu clicking akan image texture. Color, mai connection ɗin shi da base color. Ya zo baki saboda babu kala a nan, sai mu sa open. Ina da logo na Ingausa, sai yi clicking akan shi. So an ga ya zo a nan. Sai tab, koma edit mode, 1, kuma front orthographic view, U, project from view, sai tab, kuma object mode. Ya zo katoto. Sai mu kuma UV editing, mu je kan tutar mu, tab, kuma mai select ɗin logo ɗin mu. So A to select everything, S to scale. Nan gurin abin da ya sa ba ma gani saboda vertex ɗin suna da yawa sosai ne. So za mu iya scale ɗin shi S G kamar haka. Idan muka lura sun zo da yawa ga wasu nan gurin, sai mu koma shading, sai mu cire shi from repeat, mu mai da shi clip, walli ɗaya kenan. Idan mu da rage, za mu sa mai da tutar mu fari. Hanyar mu mai da ta fari shine dole sai mai add ɗin wani node a nan gurin. To shift A, idan muka samu mix RGB muka ajiye shi a nan gurin, abin da ya faru nan, idan na ɗauki color na mai da shi kan color 2, zai shigar min da wannan kalan ya marka ta shigar ta nan. To ina so nan gurin ya zama wani kalan daban. To alpha ɗina mai da shi kan fac. So na mai da alpha kan fac, gashi nan. Yanzu ina da damar in ce nan gurin ina so ya zama, an gani kalar da nake so. So ina so ya koma hex value of FFF, wato farar tuta ce da logo a kanta. So idan muka koma one front view, muka koma layout, za mu ga mun sa texture yanzu a jikin nan. Hanyar da na bar sa texture na aka yi amfani ta in kana texture na tiles ko wani abu ka sa a jikin bango gida. Za ga ana ba muna yin wasu aiki ga tiles a ƙasa, hotuna, abubuwa, hoto a cikin frame, hoton mutum a cikin frame da sauransu. To wannan hanyar shi ake amfani wajen texturing. In ka zo kan shading, ka ƙara image texture ko video ne da sauransu, a haka ake ƙaƙƙara su gwargwadon details na suke cikin abinka. So wannan shi ne.